Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Duk da dai mun kwana kun ji mu shiru, muna buƙatar wannan bidiyo ku mana share ɗin shi don saboda muna ɗauke da labari mai muhimmanci. Har yanzu dai ba a sami daidaituwa ba tsakanin Nijar da ƙasar Benin, inda har yanzu ana samun takun saƙa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Kwanakin bayan kwanan wannan mako da muke ciki, wanda mai magana da yawun gwamnatin ƙasar Benin ya yi maganar cewa sun cika dukkan ƙa'idodi, dukkan wasu dokoki da gwamnatin Nijar ta nema a cika sun cika. Inda ta ce yanzu akwai wasu sabbin dokoki wanda Nijar take buƙatar a daidaita, gwamnatin Nijar ta faɗa musu domin su ga sun cika wannan ƙa'idodi saboda a yi maganar buɗe iyaka. Amma akwai wani labari da ya fito ɓangaren gwamnatin Nijar, inda gwamnatin Nijar ya ce tana zargin ƙasar Benin da sauke sojojin ƙasar Faransa ta bisa sirri, kenan ta wajen suna sun sauke su a sirrance, wanda gwamnatin Nijar ta ce bata yarda ba. Wannan sojoji an sauke su ne jikin iyaka, kusa ga iyakar Nijar da Benin, inda gwamnatin Nijar ta ce tana zargin ƙasar Benin tana neman ƙulla wani munafici ko wani makirci wanda take ganin cewa tana son ta yi amfani da wannan dama domin ta ga ta hamɓarar da ko ta me ake cewa ta sami maƙarƙashiyar da ta samu ta kawo ƙarshen mulkin gwamnatin sojin Nijar. Gwamnatin Nijar dai ta ce idan Benin tana buƙatar a buɗe iyakoki, sai an ƙulla yarjejeniyar tsaro tsakanin Nijar da Benin, kuma dole sai an bi umarnin Nijar na cewa za a janye waɗannan sojoji na Faransa da jikin iyakar Nijar Benin. Mene ne ra'ayinku? Wane ra'ayi kuke da shi? A ganin ku ƙasar Nijar ta yi gaskiya, ta faɗi gaskiya ne, ta bincike ta gano cewa ƙasar Benin ta sauke wasu sojoji na ƙasar waje, ƙasar Faransa, a cikin iyakar Benin da Nijar, ko kuma zargi ne kawai gwamnatin Nijar take yi? Mene ne ra'ayinku? Muna son ku bayyana mana ra'ayoyinku a ƙasan comment domin ku ba mu shawarwari. Saboda mun dai yi dogon bincike, inda gwamnatin Nijar ta ce an naɗa tsohon shugaban ƙasar Benin Patrice Talon shugaban majalisar dattawa. Inda gwamnatin Nijar ta ce a cikin tsarin mulkin Benin babu majalisar dattawa, amma akwai majalisar assemblée, kenan majalisar dokoki a Benin, amma babu majalisar dattawa. Ya ce gwamnatin Nijar ce dole sai an naɗa wani kwamiti wanda zai zurfafa bincike domin gano cewar wai shin ƙasar nan ta Benin babu wata maƙarƙashiya da ake ƙullawa ga Nijar. Ya kuka gani? Mene ne ra'ayinku? Muna buƙatar ku bayyana mana ra'ayoyinku a ƙasan comment. Har yau muna ɗauke da wani labari wanda ya shafi ƙasarmu ta Nijar dangance da abubuwan da ake saman TikTok da sauransu. Ana wasu muhawarori wanda suka shafi ɓangarorin guda biyu, ɓangarorin mulkin soji da kuma ɓangaren hamɓararren shugaban ƙasa Mohamed Bazoum. Musamman magoya bayan Mohamed Bazoum suke ganin an yi wa Bazoum rashin adalci, an tauye haƙƙin shi na rashin gurfanar da shi a gaban kotu domin ya fuskanci hukunci ko a bayyana laifin shi ga 'yan uwa da amannan arziki, na ganin cewa wai shin Bazoum yana da laifi ko bai da laifi. A ba shi dama ya yi magana ta hanyar yin interview da 'yan jarida su yi mishi tambayoyi, ko kuma a ba lauyoyin shi damar yi mishi tambaya domin sanar ma duniya cewa wane hali ake ciki a Nijar ko wane hali Bazoum yake ciki. Wannan shi ne za mu kawo muku, ku saurara ku jiya. Wannan live ne aka yi, amma za mu kawo muku shi a wannan shafi namu na YouTube. Ku ci gaba da yi mana sharing, za mu dinga kawo muku labarai kala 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 wanda suka shafi Nijar.
Don ka tambaya uku ne zani maka. Dan Allah dan Annabi, kai rantsuwa da Allah kace ba haka ne ba. In dai kai rantsuwa tsakaninka kace ba haka ne ba, to duka ni kuma zani sai in ɗauko hujjojin dan quelques minutes in kasu gaban bainin jama'a. Akwai abubuwa dama da ina ce yawancin matasan ba su san cikin TikTok ba. Me lokaci ya zo da kai ka zo cikin TikTok, mu kuma lokaci ya zo mu kuma da za mu hidda hujjoji wanda sun ka danganci Bazoum da mutane ba sani ba. Na farko kenan. Merci beaucoup.
Muna son Hakan.
Mai dalili, ina so in tambaye ka, kace ƴan ta'adda ba su zo fale ba. Na roƙe ka da Allah, mai dalili, kana iya rantsuwa da Allah da halice ka da Bazoum bai yi ƴan ta'adda, shugabannin ƴan ta'adda fale ba? Kuma sa ni kuma zani baka momon inda sun ka so, zani baka ta inda an kai su, zani baka inda an kai su har an ka kai su. Soja sun ka dawo tare da su. Ni kuma zani baka daidai quantité inda dai soja ma sun ka escorting da ita su cikin Yamai.
To. Tambaya ta.
Tambaya ta farko ke. Tambaya ta farko ke, ba ni response bisa ga mutane suna sauraro. Après ka ne
A ina tambayar ka dai, har sai kare tambayoyin ka duka bisa na baka amsa su.
To, merci beaucoup. Sai tambaya ta biyu wanda za yi maka, mai dalili. Na roƙe ka da Allah da ya halice ka. Kai lokacin da wannan da an kai kudeta wannan. Na roƙe ka da Allah, mai dalili. Kai ga ganin ka, in babu preuve concrète bisa kai gare shi za a wannan kudetar, akwai preuve concrète, su ma za ni baka su. Su ma za ni ka maka su.
Ka gane, suna cikin second portable yanzu ina ta ɗauko ta, amma ta bisa wannan live zai ta ɗauko ta zo samuka. Sai tambaya ta ta uku, mai dalili, na roƙe ka da Allah, shi attack in Inates wannan da na fitin koli da an kai, na roƙe ka da Allah, wani mutane ne sun zo sun kai wannan attack? Ka san mai tafawa mutane suna ta a wannan isu isu mai moment ya kamata mutane san wane ne bayan wannan attack guda biyu. C'est le moment d'éclater tout. Voilà, tambaya ta ta uku kenan, vas-y.
To, ka kare. To general, abin da nake so da kai, ka san aka ce wanda ya mai kuda shi yake banye ta ko? Kace kana da hujjoji da dalilai, kana da sunayen mutane, kana da sunayen sojawa. To yanzu shine muke son mu gama ka da girman Allah a matsayinka na General Marcus. Yau in ka rufa mu Bazoum asiri, mu gode maka ba, General Marcus.
Na.
In ka ɓoye wa magana.
Maka pose.
Saurara, saurara.
Ka ce wannan bai yi ba.
Saurara, ba gardama za mu yi, saurara. Kana magana sauraron ka ne ko, general? Ko da kana magana sauraron ka ne. In baka hiddo hujjojin nan ba bisa live kin nan ba, ga Allah ya baka abin da kake nema duniya da lahira. Mun kalubalance ka, ka hiddo su, ka gaya mana su wane ne yan ta'adda. Mun ni ai azina faɗi da babban murya, Mahatma Gandhi Bazoum ya ce abin da yake so game da al'amarin ta'addanci abu ne wanda ƙarfi kaɗai baya maganin shi, saboda an gayi matasa an kwatanta menene ke sa a nemi tambayar menene yasa da yawa daga cikin matasanmu shiga cikin wannan harka ta ta'addanci, sai an san ciwo ake neman mai magani. Da yawa aka kwatanta makiyaya ne, rashin can
Ka gani a wa
Sauraron ni, sauraron ni, sauraron ni, general. Ai tambaya ta kai.
A wato kai rantsuwa kai kuma kake
Ka saurare shi haka haka, kai magana ya saurare ka kenan. Kai baka saurare shi sai baka.
Assalamu alaikum. Nan mai dalili, General Max. General Max, in ka fara cire magana, mai dalili ya baka daman magana, bai taba cire maka magana.
Bari yanke mai mikro.
A'a, ba ni ke yanke mai mikro ba.
Ba ne mu bi mu shi muna yi sai mana sai za a ce yana magana idan ni ma nake son magana Ba haka mana.
Mai mikro. Mai mikro.
Ya sani ba, na san da ba in ku sani ba.
General.
Voilà.
Abin da nake sauraron ni, sauraron ni.
Daga Allah ya ba Ni Ina jinka.
Sauraron ni. Saurara. Da muka fara magana, mun yi mata iya, mun yi mata sharhi da ni da kai. Ka kwatanta ka sani ko na san ka. Ka tabbata da duniya tana ga sauraron mu. Buɗe mai mikro, haba, bari yanke shi. Wanda ke yanke mai mikro wannan ba adalci ba ne mana.
Mu yanke mai mikro ba, ina jinka. Ba ina jinka.
Kana shi ko duniya tana ga sauraron mu, muka ce mu dokan mu juna alkawari, mu yi muhawara ta fahimta, ta hankali da tunani wadda za ta ciyar da mu gaba. Ka waye mana kai in ina bisa kuskure, ka kawo hujjoji da dalilai waɗanda za ka Ka kwatanta mun cewa wane bisa kuskure kake, abu kaza kaza ne.
Alhamdulillah.
Ka gane? Kana saurare na da kyau?
Ina sauraron ka.
Mu unhwani juna, ka raba kanka da wai wata muhawara irin ta ƴan ƙananan yara, wani kaza ba shine ba. Mu yadda ai ka san kace mun zamana cikin mutunci, mun zamana muna gane mu juna, gaisawa ana son juna.
Lokacin da ni ma révolutionnaire ne, amma muna respectar juna. Lokacin da ni a wata
Yawa, to yawa, to respectin nan har yanzu a yi shi. Abinda ake so, ka waye kai, sai ka kawo hujjoji da dalilai da sauransu. Kace kana da sunaye, kana da abubuwa, ai sai ka kawo mana su. Hakan gane za kai, ba wai tafiya za kai kana wani a rance wani wane ne.
Ban ce No, no, no.
In ka kawo hujjoji, saurara.
Mai dalili, Ban ce maka ina da sunaye ba. Wala.
Saurara, general. To ka an ji baka da sunayen, an ji baka da sunaye, an ji baka da sunaye. Kace ka san abin da aka yi, ko da ka magana ka lashe, kace kana da mutane waɗanda aka kawo su fa da shugaban ƙasa. Shine na ce maka abin da Bazoum ya faɗi, Mahatma Gandhi ya ce yaran nan a tai a nemo mai su wane ne uwayensu, a tai a nemo mai su wane ne uwayensu, su yi ma ɗiyansu magana. Sa'annan kuma mutanen da kuke shafi faɗin cewa 'yan ta'adda ne, akwai mai shekara 76, akwai mai shekara 70, akwai mai shekara 60 da sauransu. Mutanen da aka kama gidan kasu aka ce a tai a hiddo su, kuma su ka rance, kai da ke cewa a rance, ka rance da Qur'ani ba tare da sa hannun su Tumba, su Modi, su Canin, su wane ne duka. Aka yi muhawara wajen Conseil de Sécurité, latija